To shi
Ku ƙyale ta ta yi abin da take so.
Ai in dai ina gidan nan ba za a yi auren nan ba, wani irin aure?
Wani irin mu ƙyale ta? Ke ba da ke nake ba, da ita muke magana. Ke dama ba ki abin bayan mu na.
Ai shi ne ta riga mun fahimce ta.
To yaya, ku ƙyale ta ta yi auren mana, ba shi ta ga take so ba, sai ku ƙyale ta.
Saboda me? Ke komai
To ba za ta yi ba, in dai muna gidan nan ba za ta yi auren nan ba.
Kawai. Wani aure da za ta
Don wallahi sai na kashe auren nan.
Hauwa, Suleiman, ku saurare ni. Kun ga Halima duk ta fi ku hankali, ta fi ku sanin me take faɗa. Saboda auren shine mutunci a gona.
Wallahi Allah Umma ba za ki auren nan ba in dai ina gidan nan, kuma mu ga wanda zai shigo cikin gidan nan mu gani.
To zan ga da ni da ku waye haifi wani, zan ga wanda ya isa a cikin ku, ni da ku waye haifi wani, babu wanda ya isa a cikin ku ya hana ni aure wallahi.
Umma ke ka haife mu, amma wallahi dole kika aura sun sai na kashe auren.
Za ki kashe auren ko?
Eh.
To zan yi auren, sai ki kashe mu gani.
Wallahi Allah Umma, wannan wani irin abu ne wannan? Umma, ai ja mana abun kunya zaki. Wallahi ba za ki aure in dai ina gidan nan.
Yar banza da tsayi kamar isha'i. Kar Allah ya sa ki yadda. Gama za ka tashi gaba ni gu, ka tashi gaba ni gu. Aure ne sai na yi a cikin ku, babu wanda ya isa ya hana ni. Dan ban wuce lokacin da zan yi aure ba. So ke zauna kenan lalace? Ko me kuke so na zama? Eh, kun hana ni yin aure. Kai ma an za ka tashi ka bi ta, ka tashi ka wuce ka bani gu. Aure ne dole sai na yi shi. Allah shi miki albarka Halima. Kuma bakin ku na yi ba.
Shikenan, ayi magana.
Wani irin zancen banza ne haka? Za ku ce ba zan yi aure ba, ba wuce lokacin sa ne ba, haka kawai ana zaune lafiya. Na ɗauka zan zauna da ku ne shawara a matsayin ka na babba, na ɗauka zan yi shawara da kai ka ce Allah ya sa albarka, Allah ya kawo mijin, ya kawo nagari wanda zai riko kamar mahaifinku. A'a, ba haka ba, shikenan sai ka ce ba zan yi ba, ka bi ta yara, kai ma hankalinka ya zama na yaran kenan. Kai ka fi so kenan kana ɗaukar ɗawainiya ta a matsayinka na ɗana, kana kawo min abubuwa, ni kana samun lada, amma ni baka buƙatar ne wa mijina biyayya ne masa ayyuka na alkhairi wanda zan samu lada ko? Kai ka fi so kai ka rinka samun lada kai kaɗai, to baka isa ba wallahi. Wallahi ba za ka mun kwalele ba, ba za ka mun haramiya da samun lada ba wallahi. Za ka tashi ka bani gune ko suna saba maka.
Ke munafuka ce, duk da sa bakin ki. Bari in shiga ɗaki ma ba sai a yi magana ba.
Allah shi miki albarka Halima. Allah ya miki albarka, Allah baki miji na gari.
Amin Umma.
Ke ma Allah baki a da za su miki abin da kika mun na biyayya.
Amin. Amin Umma.
Ina jin ki. Allah ne kanti.
Na'am.
Ya kasuwa, ya jama'a?
Lafiya lau.
Ka san dalilin na kiran ka? To abin da ya sa na kirawo ka. Bello, muna unguwar nan da kai shekara da shekaru. Kuma ni dai na fuskanci baka yi aure ba. To me zai hana ka rufa kanka asiri? Sai ka auren.
Eh?
I, ka auren.
Na aure ki?
I.
To.
Saboda kaga idan ka auren, kaga ka huta da kama gidan haya. Kaga kawai sai ka taro ka dawo gidan da nake. Wani sayan abinci, wani cefane da sauransu, kaga duk na ɗauke maka nauyi.
Aure baba?
Ba baba za ka ce ba. Dole na san kai abokin ɗana ne, amma a yanzu ni masoyiyarka ne tunda aurarka nake so na yi. Bai kamata ka ce min babu ba, sai ka ce min ko hajiya, ko kuma ne ka samu wani suna da zaka gaya min na masoya, sai in ɗan ji daɗi a raina tunda aurarka zan yi. Kuma ka ce min baba sai ka sa gwiwa.
Hajiya.
Na'am.
Ba komai yanzu dai aure dai ake ce ko?
A'a, kar ka ji komai Bello. Ai ni nace ina son ka, ba fa ni za ka rufa asiri ba, kanka za ka rufa wa asiri ka auren.
Eh?
Kwarai kuwa, kanka za ka rufa asiri tunda ya kai baka da yadda za ka yi kai auren nan. Ka an ka auren ai ka rufa kanka asiri ko?
Haka ne. To yanzu baba, kin ce dai cewa babu ko?
To kira ni da suna na ko ka kira ni ko ma ka dai ko hajiya ko wani abu, amma kun ka ce mun baba ai sai ga kamar ɗan nan ne yake kira na.
To Hajiya,
Na'am.
Allah ya yarda. Duk abin da kika faɗa na ji.
To.
Amma zan yi ƙoƙari in sanar da magabata na in shawara. Kin san ba yadda za a ɗan adam ya aure ba tare da ya shawarci iyayensa.
Wannan haka yake, wannan haka yake.
To zan yi shawara, in na shawara sai in ga yadda za a yi, sai in ga yadda.
To ba matsala, in ma suka nemi ka mu je tare ka sai ka kirawo ni.
Na za ku.
Gidan naku.
Eh?
Gidan naku.
Za mu.
Tunda kamar wannan abun bai kwanta maka a rai ba.
Ya kwanta baba.
To ai shikenan Bello. A'a, ka daina cewa baba, kana saran gwiwa in kace baba nan kace hajiya.
Hajiya, Hajiya, Hajiya manta. Manta. Hajiya.
Yawa Bello.
Ba duk yadda muka zaki.
To Bello, ai na riƙe ina ƙaunar ka wallahi Bello.
Ni din?
Eh, a gaida gida to.
Tam.
Yau na gode ko?
Ta.
Allah saka da alheri.
Na tafi.
Yauwa komai Bello. Ko in baka dan wani abu ne.
A'a.
Kwalelan saurayi. Masha Allah.
Bello, na ji daɗi da ta aminta, na ji daɗi, ni na fi kama jin daɗi wallahi Bello.
Wallahi na. Wallahi.
To Allah sa ai abin na sa'a, Allah tabbatar da a'a yawa haba sweetheart.
Abin umma, abin baby. Baby, baby.
A ba to ka gani, amma ka ce dan kana sa ɗana kuma zai ringa ce ma umma ka daina cire wannan umman, a cire shi a aje shi a gefe.
Da.
Tsakanin ka da ɗana daban, tsakanin mu da kai daban, tsakanin mu ne da kai soyayya ce, kuma aure za mu yi. Kai da ɗana kuma abokantaka ce.
Ai, ai kin ga, kin san ke ya ki a raina wai?
Eh.
Kin ga ke ce gobar zuciyata. Ke ce kankanar zuciyata.
Allah kai.
Ke ce ayabar zuciyata. Ke ce murucin zuciyata. Ke ce tufar zuciyata. Ke ce ɗawisin zuciyata. Kat!
Kar ka fasa mun kai. Kai Bello, Bello.
Ke albihirinki. Kin san Allah na farko ke ce gorubar zuciyata.
Goro Bello. A ina cikin babata.
Kenan ke ce gudumar zuciyata. Guduma ke ce ke ta cikin.
Ashe dai Bello kana son abin nan.
A'a.
Kai na gode Allah.
Allah na tuba kuma.
Kai Allah tabbatar da za ku kuma gata.
Amin umma.
Cefa ne girki lafiyayye.
Eh.
Ai Bello shago ma yaro zaka sa.
Ni na san ni na san zaki ji da ni.
Wala zan ji da kai Bello.
Wallahi na san zaki ji da ni.
Shago ma ina jin sai a sa wani yaro ya ringa tsare ma shago.
Eh. Eh, Allah.
Ya ringa tsare ma shago na an dalin dalin.
Baby, baby. Ai ji zan wallahi da ma a ce cikin gidan za mu da kanan, amma ba komai, Allah kai mu ranar.
A ka tsaya da daura auren ka san zubar da ya same ka a cikin gida kuma shikenan matsala za a samu.
Allah kai mu ranar. Ba komai.
Gara dai mu gama hira a nan aka daura aure ka.
Ba komai. A'a.
Yawwa.
Ya aka yi? Wallahi.
Ka je shagon, na duba shago ba ka nan.
A'a, na ni ina shago kuma yanzu, Allah na tuba, daga gidanku nake.
Gidanmu?
Eh.
To ai ka san bana gida ne. Me ka je gida?
Kai? Ai yanzu ka ganna a gidanku ba dan kai na je ba. A me zai kai ni gidanku dan kai?
Kamar ya?
Gyati Makka tabi da ita nake zuwa.
Ya tumarwa?
Mahaifiyarka. Auren ta zan.
Wa za ka aura?
Babarka.
Kai me kake cewa ban ji ba?
A babar mu a da.
Eh.
Babarka kai. Budurwa ba ta a yanzu. Babarku. Allah ya ta zan. Ba cin mutunci wallahi. Hakuri za ka yi saboda abin da addini ya riga ya zo min da haka ba yadda zan. Ni ma na yi tunanin ka wallahi. Ko da ka baya sai ne.
Wai da gaske kake baba ta kake wannan ni kake ga wannan magana?
Eh. Ba Allah na tuba da Allah ya riga ya rubuta da za ka yi. Ai ba yadda za ka yi. Tunda Allah ya riga.
Na ji ka je ka samu mutumin nan mai kanti akan maganar zai aura.
Me ya ce miki? Wani abu ya ce na ce miki ko gunsa ya ce na je?
Ai ba tsarin zaka shi ya zo gaya min ba. Suleiman, ni ba ban wuce auren nan ba. Bai kamata a ce ka takura ka ce ba zan yi aure ba. Idan ban yi aure ba ka gaya mun me zan yi. Aure ba shine darajar ya mace, shine rufin asirin ya mace. Amma ka ce ba zan yi aure ba. Eh, kuma wannan mutumin da zan aura shine rufin asiri na. Aure ba shine rufin asirin ya mace. Ko ka fi so in zauna kenan ina ta ganta ina ta yawo. Eh, idan ne auren nan fa na rufa kaina asiri. Kuma na rufa muku. Amma idan na zo na ban yi aure ba ka gaya min, ba fa auren nan na wuce ba da yarinta ta. Kai ne fa dudu ɗana na fari. Eh, kuma auren ce ɗan fari sa'a. To idan ban yi aure ba ka gaya min da saura na fa da kuruciya ta ka ce mun haka zan zauna ban aure ba, sai na ɗau mayafi in fita gantali waje in dawo. Amma idan ne auren kaga na rufa maka asiri, na rufa ƙannanka asiri, na rufa kaina asiri, shine cikar darajar ya mace aure. Ina rayu sunan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
A'a amma wannan fa sa'an mu ne fa, ya za ki ce za ki auri sa'an mu?
To shi ya gani ya ce yana so na dan yaro sa'an ku sai menene? Dan sa'an ku ne haramun ne na aure sa'an ku? Ai ba haramun ba ne. Ni din ma nawa nake dan na aure sa'an ka? Ha?
Amma abokin zama tare fa muke zama da shi, ya za a ce za ki auri wannan?
A to ko ka yadda ko baka yadda ba sai ni aure, dan ni na gaji da wannan zama na rashin aure. Abun kunya me abun kunya? To idan ko ka hana auren, kaga dai in na aure abokinka ni a ganin ban yi abun kunya ba, na rufa kaina asiri.
Gaskiya.
To in kuwa haka ne ka hana ni auren abokinka, lalle ko za a yi abun kunya, za a riƙa nuna ko ina cewa goshi goshi nan. Amma aure shine zai zama abun kunya? Dan na aure abokinka?
Gaskiya ban yarda ba umma. Kuma ba ki san shi ba, ba shi da kirki, ni ban yarda ba. Wata abu akwai abin da nake tunani zuwa gaba, a ƙyale shi kawai a nemi wani.
To shi kenan, ayi ko dan bazawarar yarinya, ayi ko abun kunya. Tunda ba za ka yadda ba, na biyo maka talalama ba ka yadda ba, to ko kana so ko ba ka so sai na aura.
To ba ga ƙannena nan bai duba wata ya ce yana so mana sai ke.
To ai ba haramun ba ne, baka gaya min dalili ba, kawai dalilin ka ce abokinka ne, ba wani dalili da zai hana ni aure tunda ba haramun ba ne kuma addini bai hana ba. Ka fi son zauna haka? Kullum na yawo da mayafi a titi, ka fi son zauna haka kenan ko?
Ni ba addini ba, amma ni dai kawai yayi ya tsakanin ne kawai za a ce.
Iko sai Allah.
Saboda ni gaskiya kawai ba zai yi ba gaskiya.
Ka ji ɗa. To ko kana so Suleiman ko ba ka so sai na yi auren nan. Da ni na rufa kai na asiri. So ke ne abun kunya a dinga cewa ɗan bazawarar yarinya mai abun kunya. Haba. A kasuwa.
Lafiya lau ba.
To Ubangiji Allah ya taimaka. Ah, Bello, kwana biyu na ganka shiru, ba zuwa, babu labari. Ni ba laifi ne maka ba, amma ka daina zuwa. Ko me yasa?
Ali fa gaba ɗaya nake biki min laifi ba.
To.
Amma kuma an min laifi.
To alhamdulillah, to waye maka?
A to yanzu nan ɗanki fa haɗuwa muka da shi a hanya. Bawan Allah nan ya ɗauki yunƙurin ya sai ya ga bayana. Sai ya ci mutunci na, sai ya ci zarafi na, ba ni baki.
Ban gane sai ya ga bayan ka ba. Suleiman din ne ya haɗa kai a hanya ya ci ma mutunci, ya gaya ma magana san ransa.
Suleiman ɗin. Shi ɗin fa.
Ah, Suleiman bai kyauta ba. Ah, Suleiman bai kyauta. To shi Suleiman idan ban yi aure ba me yake so na yi?
Ta.
Eh, kuma auren na ai shine rufin asiri. Idan ka auren ai ka harba masa asiri, ka harba kannansa asiri.
A'a.
Ni ka harba min asiri.
To.
Amma shi bai san kawai gare ka hanya maka rashin mutunci, to zan same shi.
Ta. Nan ni fa gaba ɗaya bai san fa gaba ɗaya. In ban da gyati mata ma Allah na tuba ta riga ta yi tunanin yadda za a yi.
Kai kai.
Wa zai magana auren nan? Kin gani?
A dan Allah kai haƙuri, ni ba na so in ji kalamu na alamun fasawa a wajen ka.
Ita ma kuma sai da ta yi tunani.
Dan Allah dan annabi kai haƙuri.
To za a ɗaure na ko ya za a yi ba zan
Annabi. A'a, ba za haka ma ba zai faru ba. Dan Allah dan annabi na baka haƙuri, Allah ku zuciyarka. Ani ba zan so haka ba. Kwana biyu na ga ban ganka ba, shi yasa na biyo sawu na baka haƙuri.
A hanya ya tare ni ya ce da ni in ya ƙara gani na ma a gidanku sai dai a fito da ku. To na san me ya kulla?
To idan ban yi aure ba so yake ne abun kunya ko so yake ne wani abu abun kunya ana nura shi da baki ana cewa ga uwarsa can ta ɗauko wannan dan dakon kuka.
To. Kuma kin san wani abu?
A sai ka faɗa.
Hajiya, ƴaƴanki mata abin alfahari ne a gare su sai sun daki ƙirji sun ce suna da uba.
Eh.
Sai sun daki ƙirji sun ce wannan mijin uwarmu ne.
Kwarai kuwa a zo ne, ƙwarai kuwa wannan. A zo neman aurensa a wajen babansu.
A'a, in an zo neman auren su.
Eh, ai auren ya maka aure ya a hannun ya mace. Ai ba wani daraja take yi ba, amma in ka zo wajen namiji neman auren ya ka fi daraja.
To yanzu kana auren mace a wajen uwa mace.
Sai a ce yar mace ce.
Sai da ji ana ai yar mace ce.
Yar mace ce shi za ta yi kaza, yar mace shi za ta yi kaza.
To a'a.
Dan Allah Suleiman kai haƙuri, kuma insha Allah zan turo shi zo baka haƙuri.
A'a, Suleiman din zaki ba haƙuri ai.
A'a, ya zan yi na ba shi haƙuri na haifa abin a ciki na kuma zo in ba shi haƙuri. Kai kamata.
A ni ba zan zo gidanku ba gaskiya, sai dai in kin ba shi haƙuri ya zo ya ba.
Insha Allah zan turo Suleiman ya zo da kansa ya baka haƙuri, ya gane kuskuren da yayi, abin da ya ba daidai ba ne.
Yawwa, yawwa, yawwa. Kurum. A to.
Eh, in ban da shi a nan Bashir girma, ƴaƴana zagada zagada ƴan mata ga ni ƙarin saurayi amma yake zuwa gona zance, nace san ba na so kar ya ƙara zuwa inda nake.
Eh. Wai Bashir girma?
Kwarai kuwa, nace kai nake so, na ji na gani, da haka kuma bai sai hana ni abin da nake so ba.
A. Wai Hajiya in tambaye ki.
Eh, ina jin ka.
Wai shi Bashir girman nan. Na ga makociyar mu ma fa ya taɓa cewa yana son ta take shi. Wai akwai farin jini kuwa?
To ni dai na fi so na aure kai yaro, ai kaga kafi Bashir girma yarinta.
A na fi shi.
Yawa, to kaga shi yasa kuma zan turo shi zo.
Shi bai yana da furfura fa.
To ai wannan furfura ai baiwa ce.
Allah, yaro ma ana haihuwarsa da ita ko?
Ba lallai sai tsufa ba. Kwarai kuwa.
Allah amma.
Kwarai. A'a, ni zancen umman nan wallahi na kona min rai, ko kuma har yanzu dai abin da Suleiman ya maka nake bata maka rai.
To. A hajiya, a hajiya, abin da tunani nake kamar zai ƙara faruwa.
Yau dan wa ba zai faru ba in Allah ya yarda.
Ta.
Ba dan kai abokin ɗana kuma shikenan sai ka an cire wannan zancen tuntuni.
Ba komai, ba san ba komai, karki damu. Karki damu.
Yau dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Wallahi ina son ka, idan ban aure ka ba zan iya mutuwa.
Ni fa na gaya miki. A ya haƙuri, karki damu.
Wallahi zan iya mutuwa. Yawwa Bello, Bello, zan iya mutuwa.
Sweetie, sweetie.
Dalin dalin, wallahi zan iya mutuwa. To shikenan zan turo shi.
Sweetie. Ta.
Na. Sai an jima.
Gawa gida, gawa gida. Ngon ngon ngon. Ika Allah. A'a. Wallahi. Allah sarki kamar ka inda da kallanta. Kaga tafiyar yara take wallahi, ta da tafiyar yara.
Ke kwana 5 ɗin nan ya wuce.
Dan Allah.
Allah kuwa.
Allah sarki baby. Ai kullum nake faɗa maka da kwanan da tunaninka nake kwana da shi nake tashi.
Dan wasu ma suna ganin kamar cewa wai ta ya ko da yaushe ina maganar Hauwa'u Hauwa'u, kuma ban san abin da nake ji ne a raina ba. Ni na san abin da nake ji kawai.
Ai daman haka ne. Za su ta tunanin haka ɗin, amma su ba san komai ba. Sai mu kawai. Sun riga ma sun sani kai kaɗai nake kula, kuma kai kaɗai ne zaɓin zuciyata.
Wallahi Hauwa, ina ji a jikina. Saboda idan da a ce akwai wani wanda ke kula a jikina, zan riƙa jin zuciyata tana raba wani abu, amma ba wani abu da zuciyata take raba.
Dan Allah.
Allah kuwa, kawai ke ɗin ke take so kawai.
Allah sarki sweetie na.
Na gode wallahi.
Sabida haka nake ƙara son ka sosai.
Ha, ni ma haka. Ni dan baki san abin da nake ji ba. Dan abokaina idan ina ba su labarin ki, har mamaki na ma suke.
Eh. Dan Allah.
Allah kuwa. Dan wasu ma har sha'awa suke irin yadda muke soyayya, su ma Allah ya sa su samu waɗanda suke son su kamar yadda muke soyayya da ke.
Amin, Allah ya ba su to.
Amin.
Dan mu ta riga ta yi nisa yanzu, kawai abin da ya rage mana aure.
Duk dai da yake gaskiya ne, duk da yake samun soyayya irin tamu da ke zai wahala.
Haka ne.
Saboda kin ga ke kina da abubuwa da dama waɗanda suke dole ne mutum ya ga yana son ki. Na farko kina da haƙuri, ga ki da kamala, ga kuma gidanku manyan mutane.
Allah sarki baby.
Iya wannan kenan, kuma ga ki doguwa, ga ki black beauty, Allah kuwa.
Dan Allah. Ka daina fasa mini kai.
Wallahi har so nake in ga kin yi dariya kawai. Dariyar ki kawai ita kanta wani abu ne.
Kar ka saka ni na ji kunya mana.
Allah ku ba wani zancen kunya, ai magana yaban gwani ai ya zama dole.
To shi kenan, na gode. Kaga yanzu bari mu tashi mu tafi gida saboda kaga yamma tana ta yi.
Gaskiya ga shi har an kusa kiran sallah ba.
Gaskiya ne. Yanzu idan ka tafi to yaushe za ta dawo?
To Hauwa'u, ni dai ina son a rage min kwanakin da ake bani, sun min yawa wallahi. Saboda bana jin daɗi rashin ganin ki kusa da ni.
To shi kenan. Insha Allah zan duba. Idan na rage zan kira ka a waya.
Shikenan.
Amma dai za ka kira ni.
A zuwa anjima ina yin sallar isha za mu yi waya in Allah ya yarda.
Ba bayan sallan mangariba ba.
Eh to, ai abin da yasa kin ga daga sallar magariba zuwa isha ai gajeren lokaci. Ta iya yiwuwa in kira ki muna waya kuma a kira sallah. Sai zance fira ta yi daɗi kuma a kira waya a kira sallah, kin ga?
To shi kenan, ba matsala.
In ko aka yi sallar isha daga nan har 11 muna ta waya. Kuma sannan kin ci abinci kin koma kin huta ko?
Allah sarki sweetie na, Allah ya bar mu tare.
Nan kantin ku ne da ke da yanki gaba ɗaya. Nan in kun zo nan ba sai kun ba da wani abu ba idan kun zo sayayya. Dan kantin gyatuma.
Sai ka ce bikin wata yarinya. Yaran mu ta iya manya ta ba ta
Amma ai gwara da ce auren, ni ban ga laifinta ba. Saboda auren nata, auren shine ya rufin asiri. Ai dai baban nan ta ƙwaya yanzu da ƙwarin ta bata tsufa ba.
Ni ma ban ga laifinta ba, amma sauran yayyen nawa suna ganin laifin.
Allah. To ya suke da ya Suleiman?
To ya zai yi? Dole ya haƙura, ba umman mu bace.
Yanzu shi ma ya yadda?
Bai dai yadda ba, amma dole zai yi haƙuri.
Allah ya ba da zaman lafiya. Allah ya ba da zaman lafiya.
Wallahi kuwa.
Jiya na zo wata magana ce ma ajiyar ta zo ta sa na zo ɗin to. Saboda ina jin wasu maganganu ne a gari.
Game da me kuma?
Ana magana cewa wai Bello mai kanti wai shi zai auri mamanmu, ko kuma in ce mamanku.
Gaskiya ne wannan zancen da ka faɗa. Bello mai kanti shi zai ke so ya auri mamanmu. Babu yanda ba mu gaya mata ba cewa dan Allah dan Annabi kar ta auri mutumin nan, sa'an fa ɗanta ne fa, babban ɗanta. Amma mama ta ƙi, ta tattoshe kunnuwanta, ta ƙi yadda, wai ita shi take so menene.
To ki ce da yadda ta ma kenan.
Sosai ma ta amince, idan bata amince ba ta ce ya turo da kuɗin sadaki ne.
Bello fa na girme shi fa, tare fa muka yi makaranta fa da shi fa, yaro ne fa. Na girme shi saboda makaranta ɗaya muka yi da shi fa.
Wallahi wannan abun kunya kawai za ta jaja mana. Dan Allah kawai wannan.